Yes. To, muje. So sauraron mu, ga mu tare da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda zai yi bayani kan halin da ake ciki bayan da ake zargin cewa akwai yiwuwar wasu jami'an tsaro daga Abuja sun kawo sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero bisa ƙoƙarin shigo da shi wannan gida bayan da doka ta rigaya ta rushe su, kuma aka tabbatar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a wannan gida na Dabo. Mai girma mataimakin gwamna, ya wani hali ake ciki yanzu?
Alhamdulillah, halin da ake ciki shine gaskiya ne. Majalisa ta kalli doka da aka kafa ta 2019, wacce aka yi ta wato don cin zarafi da ragargaza tarihin al'ummar jihar Kano na sama da shekara 1000. Aka zo aka kyakketa Kano, aka kasa ta gida biyar, ba wani ma'auni, babu wani wato harsashi da wani abu na tarihi da za a kalla a ce a bisa wannan ma'auni aka ɗora wannan tsari da aka yi na masarautu guda biyar. Kuma masarautu ne da aka yi su na gaba, na ƙiyayya, na izgilanci da cin zarafi na al'umma da biyan wata buƙata ta wasu mutane. Wannan ta sa tun da muka shigo gwamnati akwai kiraye-kiraye da raji mai yawa daga al'ummar jihar Kano, musamman ma'abota kishin wannan al'umma tamu ta Kano da jihar mu ta Kano, suna ta abin nan cewa lalle a zo dokar nan a sake ta, a dube ta, a yi mata gyara. Wannan raji da kiraye-kiraye da ake yasa 'yan majalisa na jihar Kano, majalisar dokokin ta jiha, suka tashi tsaye, suka kira wannan doka, suka yi mata duban gaskiya, suka kwana uku a jere kullum sai an karanta ta, suka tsefe, suka taje, suka yi mata gyara, suka dawo da ita irin asalin yadda take da yadda ya kamata ta zama, yadda za ta dace da bukatu da muradu na jihar Kano da al'ummar jihar Kano. Wannan doka an gama gyaranta, an yi karatunta na farko ran Talata wannan da ta wuce, ran Laraba aka sake karatunta na biyu, ranar Alhamis aka yi karatu na uku na ƙarshe, kuma aka yanke wato hukuncin wato zartar da wannan doka a majalisar dokoki ta jihar Kano da gagarumin majority. Kuma wani abin sha'awa shine wannan majalisa ce ta mutum 40. A cikin su 40 ɗin mutum 14 'yan jam'iyyar adawa ne ta APC. Duk suna nan zaune ake duka abubuwan nan har aka yi aka gama. Baka ji ƙyas ba, baka ji wani abin nan a cikin majalisa. Kuma duka masu tunanin daidai ko rashin daidan dokar duk suna nan a wannan jihar, duk kullum a rediyo sai an sa, sai an yi bayani da social media. Babu inda aka ji wani abu. Sai da aka gama dokar nan, mai girma gwamna ya sa mata hannu. Tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake jin araha ta yawa, shiru a Kano a ce an samu wannan fahimtar juna, an samu wannan zaman lafiya. Ya tafi yake amfani da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, NSA, ake amfani da ko ake so amfani da jami'an tsaro a ga cewa an tankwara, an bankara akan buƙatar al'ummar jihar Kano, an kawo musu wani abun da ba shi suke buƙata ba, abin da suke ta fatan Allah ya kawo ƙarshen sa, Allah ya kawo gyara a cikin abin da suke buƙata. Wannan shine abin da ya kawo mu yau, kuma shine abin mamakin. Mai girma, mai martaba, sabon sarkin Kano, Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, ya karɓi takardarsa ta kama aiki, kuma mun kawo shi nan gidan, mun zagaye gidan da shi, mun ga irin ma ta'annatin da aka yi wa gidan yayin da shi tsohon sarki yake kwashe kayansa. Duk da haka dai mun zo mun kawo shi. To kuma muna nan ma kafin mu bar nan, gwamna ne gaba ɗaya da gwamnatin muka zo muka rako mai martaba sarki, da shugaban majalisa da 'yan majalisa. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ba da jirage guda biyu Su ɗauko tsohon sarki su kawo shi Kano, kuma su kawo shi nan gida a yi. To mun kasa gane duk wacce za a yi a yi me ma'ana. A kashe duk wanda za a kashe, a ɓata duk abin da za a ɓata, a ƙona duk abin da za a ƙona, saboda ba jihar su ba ce, saboda an musu laifin me? Ya ne na wato ya ninke mu bai bai, ya riƙa jin cewa yanda yake so haka za a yi. Doka ita ce ta ba wa gwamnan jihar Kano da majalisar dokoki ta jihar Kano da ƙananan hukumomin jihar Kano su kaɗai ke da iko akan maganar masarautar Kano. Babu inda aka shigo da gwamnatin tarayya ko ma wata gwamnati ko ta wacce iri ce. Iyakacinsa wannan jihar, iyakacinsa majalisar mutum. Duk wani abin da ya fita daga nan to sunansa burkuke da burkume, kuma ba za mu yarda da shi ba, kuma ba za mu bari ba, kuma za mu yi duk abin da ke cikin ikonmu mu ga mun yaƙe shi.
Kuma gwamna da tawagarsa za su zauna a gida a nan fadar kenan har sai illa masha Allahu.
Za mu zauna har sai illa masha Allah. Ba ma zama kurun ba, za mu yi duk abin da ya kamata a yi don tabbatar da mutunci da darajar al'ummar jihar Kano. Za mu yi duk abin da ya kamata mu yi don tabbatar da haƙoƙi da muradu na al'ummar jihar Kano. Babu wani mutum ko ta ina ta kowace fuska da zai kullu da za mu zura wa ido kawai ya zo ya ci karansa ba babbaka ya yi mana wannan ta yanke ta gillan ba za ta yi ba a jihar Kano insha Allah.
To ina kira ga al'ummar jihar Kano wanda yanzu haka kai tsaye suna tare da kai?
Jihar Kano su ci gaba da gabatar da harkokinsu na yau da kullum cikin kwanciyar hankali. Muna kira ga masoya Sarki Muhammadu Sanusi su ci gaba da tururuwa suna zuwa suna yi masa mubaya'a. Muna kira ga al'umma su ja kafar wando su zage dantse duk wani yunƙuri na masa, kuma ba za mu yarda da shi ba. Kuma kowa ya fito mu yi ta a yi ta ta wani.
To banda wannan ba wani mataki da za ku ɗauka kuma na shari'a, tunda ga alama banda wannan ma akwai wani abin?
Mataki na shari'a ai shi muka ɗauka, a kansa muke, kuma shi ake son a nuna bai da rana bai da amfani.
Wai ganin cewa yanzu a demokuraɗiyya ake, yunkurin jami'an tsaron da kuke zargi.
Shi ne damuwanmu. Demokaradiyyar da muke ciki ta isa ta yi mana lamuni ta ba mu garanti na cewa an yi abubuwan nan bisa doka, bisa tsari, bisa tanade-tanade tsarin mulki, kuma buƙata da muradi na al'ummar jihar Kano a girmama shi, domin shi ne abin da majalisar dokoki ta jihar Kano ta faɗa wa duniya, kuma shi ne abin da ta yi na doka, shi ne abin da mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hannu a kai. Idan akwai buƙatar mu shiga kotu, kotu daga nan, ba kwanan nan muka dawo daga kotun, ai mu kotu ba ta ba mu tsoro. Abin da ba ma so kuma ba za mu yarda da shi ba shine gadara da yin abubuwa na ketir mus yadda mutum yake so haka za a yi, ko doka ta yadda ko ba ta yadda ba.
Mun gode. Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo kenan, mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda yanzu haka yake a fadar masarautar Kano domin ganin yadda za ta kaya a yanayin da ake ciki na sarki da aka nada ko kuma da aka yi doka aka shigo da shi. Duk da haka kuma a sarkin da aka cire shi ma yana nan ana ƙoƙarin shigo da shi. Masauraro, za mu ci gaba da dawowa watakila a nan gaba domin kawo muku kai tsaye halin da ake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ka hasko can wajen inda
Ah.